Sauraro, Badriya Tijjani Kalarawi ke muku barka da hantsi daga nan sashen Hausa na BBC. A cikin shirin za ku ji a Morocco an yi ƙasa-ƙasa da tutoci a gine-ginen gwamnati bayan ayyana makokin kwanaki 3 sakamakon alhinin girgizar ƙasa. Sojojin Isra'ila sun harbe har lahira wani matashi a yamma da gabar kogin Jordan. Ƙungiyar Fulani ta Gan Allah a Najeriya ta baiwa gwamnatin Zamfara shawarar sanya matasan Fulani a shirinta na ɗaukar 'yan sa-kai.
Idan cikin Fulanin akwai wanda ya yi laifi ko kuma akwai wanda ake nema, to su waɗannan 'yan bangan Fulanin su suke zuwa da shi. Su kuma na Hausawan idan ana neman mai laifi za su iya zuwa da shi.
Kotun karar zaɓe a Kaduna, Najeriya ta tabbatar da ɗan takarar jam'iyyar PDP a kujerar sanatan Kaduna ta tsakiya. To sai dai kuma ɗan takarar APC ya ce ba za ta sabu ba.
Wannan hukunci da kotu ta ɗauka bai kauda mana shakku da kuma tabbaci akan ɓangaren shari'a ba, da mu da ɗan takara da kuma lauyoyinmu muna duba wayannan abubuwan domin yanke matakin da za mu ɗauka gaba.
To za mu je jamhuriyar Nijar a cikin shirin, akwai kuma filin amsoshin takardunku, amma bari mu fara da labaran duniya. An yi ƙasa-ƙasa da tutoci a gine-ginen gwamnati a ɗaukacin ƙasar Morocco, jim kaɗan bayan sanarwar makokin kwanaki 3 da Sarki Muhammad ya ayyana domin alhinin mutuwar sama da mutane 2,000 sakamakon girgizar ƙasa da ta afku a daren Juma'a. Dubban mutane dai sun shafe dare na biyu a sararin Allah saboda fargabar kar gini ya rufta musu.
Entire villages are said to have been flattened, with families trapped in the rubble.
Wakilin BBC ya ce girgizar ƙasar ta shafe garuruwa, iyalai sun makale a baraguzan gidansu. Ma'aikatan agaji sun gagara isa yankunan sakamakon rashin hanya. Ana dai taimakawa iyalan da ke waje da abinci da ruwan sha da kuma abin rufa, yayin da asibitoci suka cika waɗanda wato suka cika da waɗanda suka jikkata. Nan da sa'o'i kaɗan ne kuma za a fitar da sanarwar haɗin gwiwa tsakanin shugabannin ƙasashe da ke halartar taron ƙasashe masu ƙarfin arziki na G20 a India. Tun dai a jiya Asabar aka fara gane inda sanarwar da za a fitar a yau ɗin ta dosa.
So the fact that we've actually had a joint statement that has been agreed upon by all
Wakiliyar BBC ta ce abin mamaki ne a ce an fitar da sanarwar haɗin gwiwa gabanin kammala taron, hakan na nufin shugabannin sun tattauna batun. Akwai kuma batun yaƙin Rasha da Ukraine tun gabanin wannan taro. An dai soki matakin ƙasashe kan matsayar da suka ɗauka a yaƙin da Rasha ta kaddamar a Ukraine da kuma wato gagara samun takamaimar amsa ko kuma lokacin da za a daina fitar da hayaki mai gurɓata muhalli wanda ke janyo sauyin yanayi. Jami'in kudda na tsohon shugaban Brazil Jair Bolsonaro ya bar kurkuku da ke Brasilia bayan amincewa da sasanci tsakanin masu shigar da kara da lauyoyinsa wanda wani alkalin kotun koli ya amince. An dai kama Laftanar Kanar Mauro Cid a watan Mayu kan zargin sama Mr. Bolsonaro katin shaidar rigakafin cutar corona na boge wanda ya ba shi damar yin balaguro babu shamaki zuwa Amurka gab da kammala wa'adin mulkinsa.
Mr. Bolsonaro is accused of involvement in the mass production of fake news and the
Wakilin BBC ya ce shi ma ana tuhumar Mr. Bolsonaro kan zargin hannu a wata makarkashiya ta samar da labaran ƙarya da sai da gwalagwalai da duwatsu masu daraja ba bisa ka'ida ba, waɗanda gwamnatocin ƙasashe suka yi masa kyauta ko kuma mai ɗakinsa a lokacin da yake kan mulki. To labaran na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na BBC. Sojan Isra'ila sun harbe har lahira wani matashin Bafalasɗini a sansanin 'yan gudun hijira da ke yamma da gabar kogin Jordan. Sojojin Isra'ila sun ce matashin na wato cikin gungun waɗanda suka jefa bam da aka hada a gida a kusa da sansanin 'yan gudun hijira da ke Al'arub da ke Hebron, domin haka ne suka buɗe wuta. Hukumomin Falasɗinawa dai sun ce sunan matashin Milad Motar Alra'i, ɗan shekara 16, kuma a baya aka harbe shi. A daren jiya Asabar da kafar yaɗa labaran Isra'ila ta rawaito sojoji sun zafafa kai hare-hare da kuma mai da martani. Sojojin Isra'ila sun ce matashin na wato cikin gungun waɗanda suka jefa bam da aka hada a gida a kusa da sansanin 'yan gudun hijira da ke Al'arub da ke Hebron, domin haka ne suka buɗe wuta. Hukumomin Falasɗinawa dai sun ce sunan matashin Milad Motar Alra'i, ɗan shekara 16, kuma a baya aka harbe shi. A daren jiya Asabar da kafar yaɗa labaran Isra'ila ta rawaito sojoji sun zafafa kai hare-hare da kuma mai da martani.
Kan mayaƙan Falasɗinawa a birnin Jericho wanda ke yamma da gabar kogin Jordan. A ɗan tsakanin nan kuma ana ci gaba da taho gama tsakanin Falasɗinawa da Yahudawa 'yan kama wuri zauna. Ofishin Majalisar Ɗinkin Duniya mai kula da safarar muggan ƙwayoyi da laifuka masu alaƙa da su ya ce fataucin wata ƙwayar magani na ƙaruwa a Afghanistan sakamakon raguwar kasuwancin wato hodar Iblis. UNODC dai ya ce an ƙwace kusan tan 30 na ƙwayar a shekarar 2021 idan aka kwatanta da tan 3 da aka kama a shekaru 5 da suka gabata. Wannan na kunshe cikin sabon rahoton da ofishin ya fitar. Ya kuma ce an samu karuwar ne bayan haramta noman opium wanda gwamnatin Taliban ta haramta a shekarar da ta gabata. Afghanistan jiya a sahun gaba a noman kashi 80 cikin 100 na opium a duniya, wanda ake amfani da su domin hada hodar Iblis. To ƙarshen labaran duniyar kenan. To madalla, sai kuma rahotanni, kuma bari mu faro daga Jamhuriyar Nijar. Gwamnatin soji a Nijar ɗin ta zargi Faransa da abin da ta kira jan kafa wajen janye sojojinta daga ƙasar. A wata sanarwa da sojin da suka yi juyin mulki suka fitar, sun ce har yanzu babu alama ko kuma shirin janye dakarun da aka cimma a farkon wata na tsakaninsu da gwamnati, wato kwamandan Faransa a yankin Sahel. Ga rahoton Raliya Zubairu.
Gwamnatin sojin Jamhuriyar Nijar ta zargi Faransa da tura sojoji da kayan yaki a wasu ƙasashen yammacin Afirka da ke makwabtaka da ƙasar, ƙarƙashin shirin amfani da ƙarfin soji idan duk wata hanyar amfani da kafar diplomasiya ta ci tura. Dangantaka tsakanin ƙasashen biyu ta yi tsami bayan Faransa ta nuna goyon baya ga hambararren shugaban ƙasa Muhammad Bazoum bayan juyin mulkin da sojoji suka yi a watan Yulin da ya gabata. A cikin sanarwar da kakakin gwamnatin sojin ƙasar Manjo Ahmadu Abdulrahman ya fitar, ta ce Faransa ta tura da jiragen saman yaƙi da jiragen sama masu saukar ungulu da motocin silke zuwa ƙasar Cote d'Ivoire da Jamhuriyar Benin. Sanarwar ta kuma yi ikirarin cewa akwai wasu kayan yaƙi da za a tura zuwa Senegal. A baya-bayan nan ne dai gwamnatin sojin Nijar ɗin ta soke yarjejeniyoyin haɗin gwiwa na soji da Faransa, wadda take da sojoji kusan 1,500 a cikin ƙasar a ƙarƙashin shirin yaƙi da mayaƙa masu ikirarin jihadi. A yanzu gwamnatin sojin Nijar ta ce sojojin Faransa na cikin ƙasar ne ba kan ƙa'ida ba. Sai dai wata majiya a ma'aikatar tsaron Faransa ta faɗa wa kamfanin dillancin labarai na AFP cewa sojojin Faransa na tattaunawa da gwamnatin sojin Nijar ɗin akan batun janyewar dakarunta daga ƙasar. An dai riƙa zanga-zangar nuna ƙin jinin sojojin Faransa a wajen sansanin sojin ƙasar da ke kusa da birnin Yamai tun bayan juyin mulkin da sojoji suka yi.
Rahoton da Raliya Zubairu ta haɗa mana kenan. To sai kuma siyasar Najeriya. A jihar Kaduna da ke arewacin Najeriya, kotun sauraron kararrakin zaɓen majalisun dokoki na tarayya ta tabbatar da nasarar Lawal Adamu Usman na jam'iyyar PDP a matsayin zababben sanata mai wakiltar Kaduna ta tsakiya a zaɓen da ɗaya wato a zaɓen da ya gudana a watan Fabrairun wannan shekarar. Dan takarar jam'iyyar APC a zaɓen, wato Muhammad Sani Abdullahi, ne ya shigar da karar wanda kotun ta yi watsi da shi yayin da take yanke hukunci, kamar yadda za ku ji a cikin rahoton da Yusuf Tijjani ya aiko mana daga Kadunar.
Kotun sauraron kararrakin zaɓen majalisun dokoki na tarayyar dai ta zartar da hukuncin ne bayan da dukkanin bangarori a shari'ar, wato da mai shigar da kara da kuma waɗanda aka yi karar tare da hukumar zaɓe, suka gabatar da shaidunsu. Yayin zartar da hukuncin ƙarƙashin jagorancin mai shari'a HH Kereng, kotun ta ce bayan nazari da ta yi, bata gamsu ba da hujjojin da mai shigar da karar ya gabatar, wato Muhammad Sani Dattijo, a don haka ta yi watsi da karar. Barista En Obu shine ya wakilci Mahmud Magaji, babban lauyan Najeriya da ke kare Sanata Lawal Adamu Usman, ya kuma yi bayanin hukuncin da kotun ta zartar.
Kotu ta tabbatar da zaɓen shi Senator Lawal Adamu Usman, kuma duk zargin da ake mishi cewa ya yi forgery, kuma wai shi party din shi ba shi ne dan takara na party din ba, kuma ba compliance da shi dokan da shi INEC suka kafa, duka an saukar da duka zargin nan, kuma an tabbatar da zaɓen shi cewa shi ne ya samu kuri'an jama'ar mutanen Kaduna Central, kuma shi ne senator yanzu da ke representing Kaduna Central Senatorial District. Kotu ta kori karan gaba ɗaya. Gaskiya hukunci ya mana daɗi.
Shi dai wanda aka yi karar, Sanata Lawal Adamu, wanda aka fi sani da Mr. La, Ya shaida min yadda ya ji da wannan hukuncin.
Alhamdulillah, mun gode ma Allah da wannan babban nasara da Allah ya ba mu a tribunal da take ta zauna a nan Kaduna. Mun yi farin ciki da wannan nasara, kuma mun gode ma Allah da magoya baya mu da suka ba mu goyon baya. Kuma ina kira da babban murya, duk wanda ya ga bai ji daɗin wannan judgment ba, muna ba shi haƙuri ya zo mu tafi tare don ci gaban mazaɓan mu da kuma al'ummar mu.
To sai dai a nasa ɓangaren wanda ya shigar da karar, Muhammad Sani Abdullahi, wato Dattijo, ya ce suna nazari akan hukuncin domin sanin matakin da za su ɗauka a nan gaba, a cewar mataimakin daraktan yaƙin neman zaɓensa, Malam Ahmed Mai Yaƙi.
Wannan hukunci da kotu ta ɗauka bai kauda mana shakku da kuma tabbaci akan ɓangaren shari'a ba da cewa za ta tabbatar da adalci. Dalilan da ta ba da na yanke hukunci dalilai ne da ya shafi wato abin da ake cewa technicalities a dokan shari'a. Saboda haka da mu da ɗan takara da kuma lauyoyinmu muna duba wayannan abubuwan domin yanke matakin da za mu ɗauka gaba dangane da wannan hukunci.
Wannan shari'ar dai ta ɗau hankulan jama'a da dama a jihar Kaduna, musamman yadda magoya bayan ɓangarorin suka riƙa sharhi a kafofin sada zumunta da kuma yadda aka yi ta tafka shari'a wacce ta dangana har zuwa kotun koli bayan zaɓen fidda gwani da shi Mr. Ladin ya lashe ƙarƙashin inuwar jam'iyyar PDP, hukuncin da kuma kotun kolin ta zartar 'yan kwanaki kafin zaɓen na watan Fabrairun wannan shekarar. Yusuf Tijjani, BBC Hausa, daga Kaduna a Najeriya.
To har yanzu muna Najeriya kan batun tsaro, inda ƙungiyar makiyaya ta Gan Allah ta yi gargaɗin cewa matakin gwamnatoci na ɗaukar 'yan sa kai ba tare da gwamawa da Fulani ba zai ƙara ta'azzara rikici. A ranar Talata ne dai gwamnatin jihar Zamfara ta amince da matakin ɗaukar 'yan sa kai sama da 4,000 domin kafa rundunar JTF da za ta taimaka wa jami'an tsaro kawo ƙarshen matsalar tsaron da ta addabi jihar. A hirarsu da Awwal Ahmad Janyau, shugaban matasa na ƙungiyar makiyaya ta Gan Allah a Najeriya, Buba Barti, wanda aka fi sani da Buba Minista, ya ce matakin zai ƙara rura wutar rikicin makiyaya da manoma tare kuma da bayar da shawarar hanyoyin da ya kamata a bi domin magance hakan.
A matsayinmu shugabannin matasa kuma matsayinmu 'yan Zamfara, ina iya tunawa gwamnatocin baya sun ɗauki sa kai, masu sa kai ko 'yan banga masu yawa. To lokacin da suke ɗaukar su, to abin ma daga ƙara ta'azzara yake. Kuma lokacin da su gwamnati ta ɗauka, sai ta ɗauki dukkansu 100%, ta ɗauke su dukansu Hausawa ne. To wannan abin ya ƙara tunzura su kuma ya ƙara musu su 'yan sa kai ƙarfi, suna tunkaran su matasan Fulani, suna tunkaran su. To wannan kaman gamin faɗa ne.
Yanzu barazanar ɗaukar 'yan sa kai idan har ba a gwama da Fulani ba, ya kuke ganin girmanta?
Babba ce, ba ƙarama ba. Yanzu duk wanda an ka kashe, tun da bugawa za a yi da iyalin shi da 'yan uwan shi na kowane ɓangare, mi an makomarsu? Ana ganin za su hankura ne ko ba za su hankura ba? Yanzu haka ina tabbata maka, shi akwai shugaban komandan na 'yan bangan yake gaya mini, wane an ɗauki 'yan bangan mu waɗanda mun ka ɗauka, ana tallafa masu da kuɗaɗe da hotunan su da komi, yanzu an ban mu da hotunan dukansu an kashe su. To wannan su ana ganin menene makoman abin? Kaga akwai matsala.
To ta ya za a yi a gwama da Hausawa da Fulani kwalliya ta biya kuɗin sabulu?
Za ta biya kuɗin sabulu idan cikin Fulanin akwai wanda ya yi laifi ko kuma akwai wanda ake nema. To su waɗannan 'yan bangan Fulanin su suke zuwa da shi, za su zo da shi komi tsageren shi. Su kuma na Hausawan idan ana neman su, ana neman mai laifi, za su iya zuwa da shi. Amma a ce ɓangaren Fulani an ɗauko Hausawa su je su zo da ɓangaren Fulani, to faɗa ne. Su in sun je sun farma Fulani, duk abin da an na Fulanin nan za su kwashe. Su kuma in sun zo sun taɓa su, duk abin da an nasu za su kwashe. Ba wanda ba, da 'yan bangan da su duk ba wanda ba mai laifi ba.
To amma batun satar mutane da ake yi, a je a afka gari a sace mutane ko a kashe su a tada su fa, wanda kuma yawanci za
To wannan a binciki me ya faru can ƙasa. Kai ka san Bafulatani ba zai yafe abin da an kai mashi ba shekara 10 ko
To akwai wata rawa da kila idan an sa Fulani sa kai za su iya magance matsalar?
Za su magance.
Ta yaya?
Sosai ma za su yi, don ai an sa su wani lokaci kuma sun yi tasiri a lokacin gwamnatin baya. To daga baya abin ya wace, sai ta koma ɓangare Akwai fa, ina gaya maka.
Kaga kenan akwai matsala idan har abu za a yi shi ya watse kuma.
Eh, a to dole in abin da an ka kitsa shi ba a yi ba a kitsa shi ba akan tsari ba, ai dole ya wace. Ka zo ka ɗauki Hausawa kawai. Duk ɗan bangan da an ka ɗauka a gwamnatin Abdulaziz babu Bafulatani ko ɗaya. Ko ɗaya. To ina wa za su tunkara? Fulani za su tunkara. Su kuma Fulanin nan dole su tunkare su. To kaga faɗan haɗa faɗa kenan. Shawarar da za mu bashi shi ma ya guji haka. In har dole ta kama sai an yi su, to a yi 50-50. Shi zai kawo zaman lafiya. Ko waɗanne in wani nasu ya yi laifi, to a umurce su su zo da shi.
Shugaban matasa na ƙungiyar makiyaya ta Gan Allah a Najeriya kenan, Buba Barti, wanda aka fi sani da Buba Minista. To yau 10 ga watan Satumba rana ce da akan ware a duk shekara domin faɗakar da jama'a game da batun rigakafin aukuwar kisan kai a duniya. Dangane da wannan rana wadda takenta na bana shine gina kyakkyawan fata ta hanyar aiki, na tuntuɓi Dr. Musa Gambo Takai, wani ƙwararren likitan lafiyar ƙwaƙwalwa a asibitin gwamnatin tarayya da ke jihar Katsinan Najeriya.
Wannan rana an fara bikin ta ne tun daga shekarar 2003, kuma abin da ya jawo har aka fara ware mata rana, la'akari da ake yi cewa wannan matsala ta halaka kai da kai ta fara zama barazana ga lafiyar al'umma a duniya baki ɗaya don matakan da ya dace.
Shin menene ma yake sa mutane su dinga ɗaukan irin wannan mataki na ƙoƙarin kashe kansu da kansu ko ma su aikata?
Abubuwan da suke aiwatarwa wato suna da dama. Duk da dai bincike da masana suka yi ya nuna cewa akan samu tasiri ko kuma alaƙa tsakanin wasu matsaloli na lafiya da kuma na lafiyar ƙwaƙwalwa. A waɗannan matsaloli sun haɗa da lalurar damuwa, ta'ammali da ainihin miyagun ƙwayoyi. Amma duk da haka kuma akwai waɗanda ba su da wannan ɗin, amma wasu matsaloli na rayuwa idan suka faru sukan jawo yunƙurin halaka kansu ko kuma su halaka kansu ɗin.
Yaya girman wannan matsala take musamman a Najeriya da kuma ƙasashen Afirka?
Binciken da aka aiwatar ya nuna cewa wannan matsala ce gagaruma don tana salwantar da ran akalla mutum 700,000 a duniya a kowace shekara. Idan aka tsaya aka duba abin nan ya nuna cewa kusan kowane minti 10 akan samu akalla mutum guda da yake ko dai halaka kansa ko kuma a yunkurin halaka kansa. Ba kuma nan abin ya tsaya ba, ga dukkan mutum guda da ya halaka kansa akwai kuma akalla wajen kamar mutum huɗu waɗanda sun yi yunkurin haka ɗin ba su samu nasara ba. Sannan kuma akwai ɗaruruwa waɗanda su kuma suna nan tunanin halaka kansu ɗin.
Akwai waɗansu alamomi da irin waɗannan mutane ke nuna kafin su yi irin wannan yunƙuri?
Babban alama guda biyu ce gaskiya. Na farko, idan mutum ya furta cewa shi yana so ya halaka kanshi ko kuma shi ya gaji da rayuwa. Wannan babban alama ce wacce ba a yin wasa da ita. Ko kuma idan mutum ya taɓa yin hakan a baya.
Me ya kamata a yi domin ganin cewar an magance wannan matsala ta kisan kai ko kuma yunƙurin aikatawa?
Matakan suna da dama. A sanar da al'umma da hukumomi, wayar da kan mutane, sannan kuma kamar misali rage raɗaɗin talauci.
Dr. Musa Gambo Takai kenan, ƙwararren likitan ƙwaƙwalwa a asibitin gwamnatin tarayya da ke jihar Katsina. To yanzu ƙarfe 8 ne saura minti 13 a Najeriya da Nijar, kamar har ma da kuma Chadi. Muna gabatar muku da wannan shiri ne kai tsaye daga nan sashen Hausa na BBC. Ta farkon shirin kun ji cewar an yi ƙasa-ƙasa da tutoci a gine-ginen gwamnati a ɗaukacin ƙasar Maroko saboda makokin kwanaki 3 na girgizar ƙasa. To madalla, sai kuma shirinmu na amsoshin takardunku tare da Ibrahim Yusuf Muhammad.
Masu sauraro, Assalamu alaikum. Ibrahim Yusuf Muhammad ke muku sallama a cikin shirin amsoshin takardunku. Inda a wannan lokacin za mu ji tarihin wani ɗan wasan ƙwallon ƙafa kuma tsohon kyaftin ɗin ƙungiyar ƙwallon ƙafa na Manchester United. To tambayar farko dai ta fito ne daga Rakiya Garu, wadda ta ce wai shin a tarihin duniya An taɓa samun yanke hukuncin shari'a irin wanda aka yi a kotun sauraron ƙorafe-ƙorafen sakamakon zaɓen shugaban ƙasa na Najeriya, inda aka kwashe sa'o'i 12 ana karantowa? To, na tuntuɓi wani lauya kuma masani kan harkokin siyasa, wato Barista Yusuf Adamu Kaile, ta wayar tarho.
In dai duniya gaba ɗaya kake nufi, an taɓa yi, an taɓa samu, kuma a India ne, wani case da ake kira case ɗin Kesavananda Bharati versus State of Kerala. An yi shi 1970s ne, kuma ya ɗauki shafi ko in ce firijika 4,017. To amma tun wannan lokacin ba a ƙara yin wani case mai tsawo kamar wadda aka yi irin na Najeriya ba. To as far as Africa is concerned, wannan hukunci da aka yanke ya fi kowanne tsawo saboda wasu ɗan dalilai kamar haka. Na ɗaya, jam'iyyu guda uku ne suke ƙaran jam'iyya ɗaya. To sai kotu a cikin hikimanta ta ce maimakon a yi ta rabe-rabe, gara a yi abin da ake cewa consolidation. Tunda parties ɗin are the same, wanda ake ƙaran duk mutum ɗaya ne shi da political party ɗinsa, kotu sai ta haɗa parties ɗin guda uku. Kaga kowane mai ƙara yana da issues ɗin da ya raising a cikin takardun ƙararsa.
Kowa yana da ƙorafinsa kenan.
Eh, to saboda haka kaga in ka haɗa ƙaran mutum uku, kaga aiki ne babba wanda dole kowa ya san ya fi na mutum ɗaya. Domin in ka tuna, for the first time a Najeriya an kwana biyu kuma an daɗe ana yin multi-party, dual party system. Za ka ga yawanci party biyu ne kawai, PDP and others, ko kafin lokacin su PDP za ka ga NRC ne da SDP, duk dai ba sa wuce haka. To sai wannan shekara, wannan kakan zaɓen, sai aka samu fatittuka da yawa da suka fito da 'yan takara. To shi yasa da hukuncin kotun yi yawa haka. Hukuncin kotun an yi shi ne na tsawon awa 12 fa. An fara daga ƙarfe 9 na safe, ba a gama ba sai ƙarfe 9:09 na dare. Wanda ya sa ya zama hukunci da ya fi kowanne tsawo a yanzu a nahiyar Afirka. Sannan kuma wanda aka yi kwanan nan a cikin century ɗin nan wanda ake cewa miladiya ya fi kowanne tsawo. To dalilin da ya sa ya fi kowanne tsawon shine na gaya maka, domin an yi abin da ake cewa consolidation, an haɗa kararrakin a guri ɗaya saboda su rage wa kansa aiki, kuma dokar Najeriya ta yarda da consolidating cases. Ko akwai abin da ake cewa joinder of party a shari'ance, inda za a haɗa masu ko joinder ko misjoinder ko kuma a cire ko a ƙara. To shine sai kotu ta yi consolidating cases ɗin, ta ce tana so ta ji shi a gaba ɗaya. Shi wanda ake ƙara, wato masu ƙaran shi, saboda abin da zan cewa gajen haƙuri, suka kawo issues ma wanda ba issues ɗin zaɓe ba ne ba. To shi yasa ƙaran ya tsawo haka, kuma wurin yanke hukuncin aka ƙara bin issues ɗin ɗaya bayan ɗaya, aka gama da wanda PDP suka yi raising, aka gama da wanda APM suka yi raising, aka gama da wanda Labour Party suka yi raising. Yau wato kaji dalilin da yasa kenan yi wannan tsawon.
To yanzu bayan an yanke hukuncin, su waɗanda ba su gamsu da hukuncin ba, akwai wani matakin da za su iya ɗauka?
Eh, gaskiya akwai matakin da za su iya ɗauka. Domin a section 233 na kundin tsarin mulkin ƙasar nan ya baiwa ba ma political party ba, har individual mutane, ya ba su daman idan an yi hukunci ba su gamsu ba su je appeal. To ita wannan shari'a na Election Petition Tribunal ta fara, matakinta ya fara ne daga Court of Appeal. Alƙalan Court of Appeal ne suka yi ta. To that means idan baka gamsu ba a wannan matakin, in ka tashi zuwa gaba Supreme Court za ka je.
Kotun koli kenan.
Kotun koli, kotun Allah isa in ji Bahaushe, wanda daga wannan kotu sai kuma lahira. Yawwa, section 233 na constitution cewa ma in aka yi hukunci a kotun appeal, in kotun appeal ta yi hukunci, kotun koli ita ne kaɗai, sai da kuma section ɗin ya jaddada cewa kotun koli ita ne kaɗai kotun da za a iya zuwa a kai appeal daga Court of Appeal idan ba a yarda da hukuncin da kotun ta yi ba.
To muna godiya Barista Yusuf Adamu Kaile, lauya kuma masani akan harkokin siyasa. Da fatan Rakiya Garo ta gamsu da wannan bayanin. To sai kuma tambaya ta gaba wanda ta fito daga Abubakar Ahmad, wanda ya ce yana so ya san takaitaccen tarihin shahararren ɗan wasan baya kuma tsohon kyaftin ɗin Manchester United, wato Harry Maguire. Domin jin amsar wannan tambaya na gayyato abokin aikina Aminu Adda Ukutama.
Shi dai Harry Maguire an haife shi a ranar 5 ga watan Maris na 1993 a garin Sheffield da ke yankin South Yorkshire a Ingila. Kuma ya fara wasa a ɓangaren matasa na ƙungiyar ƙwallon ƙafa na Sheffield United kafin ya koma ɓangaren manya a shekara ta 2011. Kuma ya buga wasanni 166 a Sheffield United, kuma ya kasance gwarzon ɗan wasan ƙungiyar na shekara 3 a jere. Ya dai koma Hull City ne a shekarar 2014 kan farashin fam miliyan 2.5 kafin ya tafi aro zuwa Wigan Athletic a 2015. To Maguire dai kuma ya koma Leicester City a 2017 kan farashin miliyan 12, kuma ya kasance gwarzon ɗan wasan ƙungiyar a kakar wasan 2017 zuwa 2018.
To alamu dai Maguire nan dai wato gwarzon ɗan wasa ne, tunda duk inda ya je na ga alaman sai ya ɗan yi fice hakan.
Tabbas. To kuma ficen nashi sai ya zo a shekara ta 2019, inda shi dai Harry Maguire ya koma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United kan farashin fam miliyan 80, inda ya kafa tarihi a matsayin ɗan wasan bayan da ya fi tsada a duniya, kuma cikin wata 6 aka zaɓe shi a matsayin kyaftin ɗin ƙungiyar, muƙamin da ya riƙe har zuwa watan Yulin 2023 wannan wanda ya gabata. To Maguire dai ya buga wa Ingila wasa ɗaya a mataki 'yan ƙasa da shekara 21 a 2012, kuma ya fara buga tawagar manyan na Ingila a 2017, inda aka zaɓe shi a cikin tawagar ƙasar da suka wakilci Ingila a gasar cin kofin duniya ta 2018 da kuma ta 2022, wacce shekara da ta gabata kenan. Kuma har yanzu dai yana ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United, duk da cewa to an dai tuɓe shi daga matsayin kyaftin na ƙungiyar, kuma ya rasa gurbinsa a tawagar 'yan wasan farko da ƙungiyar ƙwallon ƙafar ta Manchester United. To kuma dai Maguire ya lashe takobin kasancewa ƙungiyar domin ya yi yaƙin neman gurbinsa, duk da cewa West Ham ta kawo tayin fam miliyan 30 a kansa, kuma ya cije ya ƙi tafiya.
Miliyan 30 ai wannan ba ƙananan kuɗi ba ne, fam miliyan 30 dai kam. To amma shi yanzu kana gani Maguire yaƙin neman gurbin nasa da yake akwai alamun nasara?
To, gashi nan dai saboda yana da manyan ƙalubale a gabansa. Na farko dole sai ya tabbatar wa shi mai horarwarsa wato Erik ten Hag cewa shi fa shi ya kamata a rinƙa fitowa shi a duk wasa. Bayan nan kuma yana zarata 'yan wasa a gabansa a yanzu wanda ake ɗaukar su kafin a ɗauke sa. Akwai irin su Lisandro Martinez, akwai kuma irin su Rafael Varane, wanda su ne dai kocin yanzu a yanzu yake ɗauka, sai kuma Victor Lindelof da ke bayan su. To duka waɗannan ana ganin cewa su ne gaba da shi. To dai gaskiya Harry Maguire yana da babban ƙalubale a gabansa a halin yanzu.
To sai mu saurara mu ga yadda kakar wasan nan za ta kasance ma Harry Maguire. To Aminu Ɗauku Tama, mun gode ƙwarai da Kuma da wannan amsar shirin na wannan lokaci ya kammala.
Ni ma ni ke da godiya.
Da fatan mai sauraro ya amfana da amsoshin da muka bayar. A madadin dukka waɗanda kuka ji muryoyinsu, Ibrahim Yusuf Muhammad ke muku fatan alheri daga nan sashen Hausa na BBC.
Ku saurari labaran duniya daga tashar da kuka saba.
BBC Hausa, tasha mai tafiya da zamani.
Idan a rediyo ne muna tare da ku, idan kuma a shafukan sada zumunta ne za ku same mu a Facebook da Instagram da Twitter da kuma YouTube.